Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu mu da masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin waɗannan shirye-shirye masu albarka, shirye-shiryen da muke bayani akan manufofin shari'ar addinin Musulunci waɗanda suke sanya natsuwa a cikin rayuwa, waɗanda kuma suke sanyawa mutum ya ji ƙarfi, ya ji walwala, ya samu jin daɗi duk lokacin da zai aikata shari'ar da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya aiko manzanninsa da ita. Mun faro bayani akan manufofin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta riba, inda muka yi bayani cewa daga cikin manya-manyan manufofin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta riba shine kar a zalunci mutane, saboda duk lokacin da za ka ba wa mutane rance, kuma idan ka ba su rancen nan ka ɗora musu cewa sai sun dawo maka da wani abu, to wannan zai jawo ya zama ka zalunce su. Wannan yana daga cikin dalilan da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki da ya tashi ya rufe ayoyin da ya magana a kan riba a kansu a cikin Suratul Baqara da cewa wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Ku ji tsoron wata rana wacce a cikinta kuke komawa zuwa ga Allah, kuma kowanne rai za a cika masa abin da ya kasance ya aikata, ba za a zalunce shi ba. Kaga wannan yake nuna cewa su ma bai kamata su zalunci bayi 'yan uwansu ba. Yana daga cikin hikimomin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta riba ya kuma shar'anta barinta shine riba za ta jawo gaba ɗaya a daina kasuwanci. Saboda yanzu misali, duk lokacin da mutum ya zama ya san akwai hanyar da zai ci kuɗi na banza, to ba zai je ya wahalar da kanshi ba. Yanzu irin su bankunan IMF da sauransu da wasu mutanen masu kuɗi za su iya daina kasuwanci kwata-kwata su dinga cin abinci ta hanyar riba. Yanzu misali ya mallaki miliyan 1 ko kuma ya mallaki miliyan 2, kaga zai dinga iya ba wa mutane rancen 100,000, 50,000, 70,000, wanda ta hanyar wannan rancen da zai dinga ba wa mutane, to hakan zai taimaka masa wajen ya zama cewa yana samun ƙari ta yadda wannan ƙarin ya ishe shi wajen rayuwa. Saboda haka duk lokacin da aka daina kasuwanci, mutane za su shiga cikin ƙunci. Saboda yanzu misali idan kowa ya koma samun kuɗi ta hanyar riba, to kaga masaƙa za su daina saƙa, sai a rasa abin da za a suturce al'aura da shi. Likitoci za su iya daina aiki saboda sun samu hanya mafi sauƙi wacce za su iya cin abinci ta hanyarta. Saboda haka riba tana daga cikin abubuwa waɗanda za su jawo a dinga cin kuɗi na bulus, ya zama cewa mutane suna cin kuɗin mutane talakawa 'yan uwansu ba tare da sun sha wata wahala ba. Yana daga cikin hikimomi waɗanda suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta riba shine saboda tunkuɗa cuta da kuma ɓanna a cikin mutane. Yanzu jihohin da suke cin riba da kuma ƙasashen da suke cin riba suna haifar da ɓanna da yawa ga talakawa da kuma waɗanda suke ansar bashi a wajensu. Yanzu kaga ƙasar Girka a shekarun baya har sai da ya kai an buƙaci a taimaka mata saboda irin yadda ta durƙushe. To kuma yana jawowa yawanci ya zama mutane su kasa tafiyar da al'amuransu na yau da kullum yadda ya kamata. Saboda yanzu duk lokacin da ya zama cewa mutane suna cin riba ko kuma suna ansar kuɗi da ruwa, to wannan zai jawo ya zama cewa al'amuransu ba sa hannunsu yadda ya kamata. Riba tana lalata al'amura. Tabbas riba tana sanya mutane su shiga cikin ƙunci. Tabbas riba tana sanya mutane su zama ba su da tasarrufi a dukiyarsu yadda ya kamata. Saboda yanzu duk lokacin da ka ci riba, al'amura suka yi maka yawa na kuɗi, to wannan zai sa banki Ya zo ya siyar da gidanka, ya kulle ka, ya wulaƙanta ka ko wani abu makamancin haka. Saboda galiban duk mutanen da suka ci riba, to Allah Maɗaukakin Sarki yana kwashe albarka a cikin dukiyarsu. Allah Maɗaukakin Sarki yana sanya dukiyarsu ta zama cewa babu albarka, tunda Allah Maɗaukakin Sarki dama ya faɗa a cikin Suratul Baqara inda yake cewa yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Allah Maɗaukakin Sarki yana kwashe albarkar da take cikin riba kuma yana sanya albarka a cikin sadaka, saboda idan kai sadaka Allah Maɗaukakin Sarki yana rainanta kamar yadda ɗaya daga cikinmu yake rainan ɗan kwikwiyo ko kuma yake rainan ɗan saniyarsa ko kuma ɗan dokinsa. Wannan yana daga cikin abubuwan da suke nuna mana girman addinin Musulunci da kuma tsarkinsa. Yana daga cikin hikimomi waɗanda suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta riba shine saboda riba za ta hana cin rance mai kyau a tsakanin mutane. Asali Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta rance ne ba don wani abu illa saboda mutane su samu lada, illa saboda mutane su ji daɗi a rayuwarsu, sannan kuma su samu taimakekeniya a tsakaninsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa cikin hadisi, man aqrada marrataini kana lahu ajru ahadihima law tasaddaqa bihi. Duk mutumin da ya ba da rance sau biyu, to yana da ladan wanda ya yi sadaka guda ɗaya. Mana duk mutumin da ya ba da rance sau biyu, to Allah zai ba shi ladan wanda ya yi sadaka da ɗaya daga cikin waɗannan rancen guda biyu. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya so ya shuka alkhairi a zukatan mutane, ya sanya su kuma su zama masu taimakekeniya a junansu. Wannan shine dalilin da ya sa Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta cin bashi ya ƙi, Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta cin bashi ya ƙi dawowa da su. Allah Maɗaukakin Sarki kuma ya haramta karɓar kuɗi da ruwa, saboda duk lokacin da ya zama in za ka ba mutum bashi sai ka ƙara masa ruwa a kai, to wannan zai sa ba zai so ka ba, wannan zai sa ba za ka samu lada ba. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki ya so mutane su ci gaba da samun lada, su ci gaba da taimakekeniya a tsakaninsu. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta musu cinikayya ya kuma haramta musu riba. Abu na gaba da za mu bayani a kansa shine manufofin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya haramtawa mutumin da yake mahaukaci ko wanda ba shi wa yawa ko kuma a wawa tasarrufi a cikin dukiyarsa. Addinin Musulunci ya zo ne domin ya tabbatar da maslaha ko kuma ya cika ta. Addinin Musulunci ya zo ne domin ya tunkuɗa cuta ko kuma ya rage ta. Addinu ja'a li tahqiqil masalihi aw takmiliha wa dar'il mafasidi aw taqliliha. Addinu ja'a li tahqiqil masalihi aw takmiliha wa dar'il mafasidi aw taqliliha. Saboda haka addinin Musulunci ya zo ne domin waɗannan abubuwan muhimmai. Wannan yasa dukkan abin da yake akwai maslaha a ciki addinin Musulunci ya umarni da shi, duk abin da yake akwai fitina ko matsaloli a ciki addinin Musulunci ya hana. Addinin Musulunci ya haramta wa wawa ya yi tasarrufi a dukiyarsa in ba da izinin waliyinsa ba. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa cikin Suratun Nisa, wala tu'tu sufaha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman, allati ja'ala Allahu lakum qiyaman. Kada ku ba wa wawaye dukiyoyinsu waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya ku tsayayyu a cikinta. Hakanan addinin Musulunci ya hana mutumin da basussuka suka yi masa yawa ya yi tasarrufi a dukiyarsa, ta yadda addinin Musulunci ya umarni da cewa a fito da kayan shi a rabarwa waɗanda suke bin sa bashi. Idan mutum ya zama cewa ya zama muflis, ya zama basussuka sun masa yawa, ya zama cewa basussukan da suke kan shi sun fi ƙarfin kuɗin da ya mallaka, to ba zai iya yin tasarrufi a dukiyarsa ba, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana Mu'az.
Akwai hikimomi da yawa waɗanda suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya haramtawa mutumin da bashi ya masa yawa ya zama cewa ya yi tasarrufi a cikin dukiyarsa. Hakanan mutumin da yake mahaukaci ko wanda yake wawa. Daga cikin hikimomi shine kiyaye dukiyoyi. Yanzu idan ka bar mahaukaci ya yi tasarrufi a cikin dukiyarsa yadda ya ga dama, to wannan zai jawo ya kashe kuɗin ba inda ya kamata ba. Yana daga cikin hikimomin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya haramtawa mutumin da ya ci bashi tasarrufi a cikin dukiyarsa shine saboda a isarwa da masu haƙƙi haƙƙinsu. Yanzu mutumin da basussuka suka yi masa yawa, idan ya zama cewa ka bashi ya ci gaba da tasarrufi a cikin dukiyarsa, sai ya jawo ya je ya kakkashe kuɗin mutane da yawa, kuma ya zama haƙƙinsu ya tozarta. Yana daga cikin hikimomi waɗanda suka sanya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya shar'anta hana mutumin da yake mahaukaci ko mai bashi ko wawa tasarrufi a cikin dukiyarsa shine shiryar da bayi zuwa aikin da zai amfane su kuma ba zai cutar da su ba. Yanzu kaga mutumin da yake mahaukaci, idan ka hana shi tasarrufi da kuma amfani da dukiyarsa, wannan zai sanya bayan ya samu hankali ya amfana da dukiyar nan tasa a gurin da ya fi dacewa. Saɓanin idan ya zama ka bashi ya yi tasarrufi da dukiyarsa ba bisa ƙa'ida ba a lokacin da yake hauka, zai zama cewa ya ballagazar da dukiyar ya kuma yi amfani da ita ba bisa ƙa'ida ba. Yana daga cikin hikimomi shine tabbatar da maslahar waɗanda aka kange su daga amfani da dukiyar tasu. Imamu Sa'adi yana cewa wal maqsudu bil hajri huwa hifzul amwali wa siyanatiha wa isalul huquqi ila ahliha, fayajibu ala waliyihim man'uhum min at-tasarruf fi malihim. Imamu Sa'adi yana cewa hikimar da ta sa Allah Maɗaukakin Sarki ya hana wanda yake da bashi ko wanda yake wawa ya yi amfani da dukiyarsa yadda ya ga dama shine saboda a isar da haƙoƙi zuwa ga waɗanda suka mallake su. Saboda haka ya wajaba ga waliyinsu ya hana su tasarrufi a cikin dukiyoyinsu. Wa ya tawalla huwa hifzuhu wa tasarrufu fiha, shi ya kamata ya yi ƙoƙari wajen kiyaye wannan dukiyar da kuma jujjuya ta. Wala ya tasarrafu fi malihim illa bima fihi maslaha, fa yajri alaihim minan nafaqati min amwalihim bil ma'ruf. Shi ma kuma bai halatta a gare shi ya yi wani tasarrufi a cikin dukiyoyinsu ba in ba da abin da yake akwai maslaha a ciki ba. Fa yajri alaihim minan nafaqati min amwalihim bil ma'ruf. Saboda haka sai ya zama cewa ya ciyar da su, ya shayar da su a cikin wannan dukiyar ta hanyar abin da ya dace. Wa zalika ainu maslahati wa hadha min mahasin shari'a. Imamu Sa'adi yake cewa wannan shine ainihin maslahar su, kuma wannan shine yake nuna kyawun shari'a. Haythu lam yumakkin al-qasirin min amwalihim khawfa ad-darari alaihim, wa yadullu alaihi qawluhu ta'ala wala tu'tu sufa amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman. Yake cewa wannan yana daga cikin abin da yake nuna kyawun shari'a, saboda shari'a bata bar waɗanda ba su da ikon da za su juya dukiyarsu su yi amfani da ita ba domin kada su cutar da ita. Masu mu da masu kallon mu, kada a manta kuna tare da gidan tibin Wisal Hausa, inda muke bayani akan manufofin shari'ar addinin Musulunci. Kusan wannan shine abin da ya sawwaka cikin wannan darasi mai albarka. Idan ba a manta ba, a cikin wannan darasi mai albarka mun yi bayani akan manufofin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta yin ciniki akan cinikin musulmi. Ma'ana idan musulmi ya sayi kaya, to bai halatta a gare ka ka je ka yi ciniki akan wannan cinikin nasa ba. Inda muka yi bayani cewa akwai hikimomi waɗanda suka sanya Allah Maɗaukakin Sarki ya hana yin ciniki akan cinikin musulmi, inda daga cikin Waɗannan hikimomin waɗanda suka sanya Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta yin ciniki akan cinikin a musulmi shine kada a haifar da adawa a tsakaninsu, saboda duk lokacin da mutum ya sayi kaya, kai kuma ka zo ka yi ƙari ka ɗauki kayan, wannan zai sa ya yi gaba da kai, ya kuma ji haushinka, ya kuma dinga tunanin cewa kana yin ƙoƙari ne wajen ka cutar da shi. Sannan wannan zai sa a samu saɓani a tsakanin musulmai. Kusan waɗannan su ne manya-manyan manufofi waɗanda suka sanya Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta yin ciniki akan cinikin musulmi. Sannan mun zo mun yi bayani akan manufofi waɗanda suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta riba, inda muka yi bayani cewa daga cikin manufofin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta riba akwai tunkuɗa zalunci daga mabukata, saboda duk lokacin da ka ba wa mutum bashi kuma kai masa ƙari, zai zama ka ci dukiyarsa ba tare da haƙƙi ba. Sannan yana daga cikin hikimomi shine zai haramta jin ƙai da kuma tausayi a tsakanin bayi, saboda Allah Maɗaukakin Sarki ya halatta rance ne ba don wani abu illa saboda tausasawa bayi. Don haka duk lokacin da ake sanya kuɗin ruwa a rance, wannan tausayin zai zama ya gushe, zai zama babu shi. Mun yi bayani cewa daga cikin hikimomin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta riba akwai tunkuɗe ɓanna daga cikin dukiyoyin bayi, saboda Allah yana kwashe albarkar da dukiyar da riba ta shiga cikinta. Abu na ƙarshe, mun zo mun yi bayani akan hikimomin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta mahaukaci da wanda ba shi wa yawa da kuma wawa tasarrufi a cikin dukiyarsa da kuma cinikayya a cikinta, inda muka yi bayani cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya yi haka ne saboda a tabbatar da maslahohin bayi, kuma waɗanda suke da haƙƙi a ɗauki kuɗinsu a kai musu kuɗinsu, a kuma tabbatar haƙƙinsu bai tuzarta ba. Wannan yana nuna tsarkin shari'ar addinin Musulunci, wannan yana nuna girman shari'ar addinin Musulunci, yana nuna cewa Allah Madaukakin Sarki ya shar'anta wannan shari'a ne ba don wani abu ba illa saboda jin daɗin bayi. Allah Madaukakin Sarki ya sanya rayuwa mu ta zama mai albarka. Insha Allah ta'ala za mu haɗu da ku a wasu darussan masu muhimmanci nan gaba. Kafin lokacin da za mu sake haɗuwa, nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا